Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da ƙara saduwa da ku a daidai wannan lokaci, sannan a cikin wannan tasha tamu mai suna Arewa Marvel, wanda a yau mun kawo muku jerin matan Kannywood da suka fi kuɗi guda biyar, wanda kuma suka fi sa suturu masu kyau kuma suka fi zagayawa tsakanin ƙasashe da ƙasashe, sannan kuma wayanda suke da manya-manyan motoci, sannan wayanda suke da manya-manyan shaguna da suke gudanar da harkar kasuwancinsu a ciki. Lalle bidiyon namu na yau ya zaƙulo muku wayannan mata guda biyar wayanda sun samu ɗaukaka kuma sun fi kuɗi a cikin masana'antar Kannywood. Wanda a yanzu haka lissafinmu zai fara ne da ta biyar daga cikin nasu. Ta biyar daga cikin jerin matan da muka zaƙulo muku a yau ita ce Maryam Booth, wanda cikakken sunanta shine Maryam Ado Muhammad. Sannan kuma jaruma ce a masana'antar Kannywood da ma Nollywood. Duba da ganin cewa wato mahaifiyarta dama ita ma ta kasance jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood, wannan shine dalilin da ya sa Maryam Booth ta fara harkar fim tun tana yarinya, wanda an haifi Maryam Booth ne a wato 28 ga watan Oktoba shekara ta 1993, wanda a yanzu haka dai tana da shekara 30 cif cif a duniya. An haifi Maryam Booth ne a jihar Kano, wanda ta yi fim da dama a masana'antar Kannywood, wayanda suka hada da irinsu Tsakaninmu, Dijangala, wanda shine fim ɗin da zan iya cewa an fi saninta a shi, sannan kuma ta yi irinsu Rariya, Karki Manta da Ni, Sarki Goma Zamani Goma. Haka zalika Maryam Booth tana samun kuɗaɗe ne ta ɓangaren tallace-tallace da ake bata. Sannan kuma Maryam Booth tana da manya-manyan motoci da take hawa, wanda a yanzu haka a nan arewacin Najeriya tana da miliyoyin masoya. Wanda binciken namu ya nuna cewa Maryam Booth tana da kimanin kuɗaɗen da suka kai wato dalar Amerika 100,000 a shekara ta 2025. Wanda a list ɗin namu kuma jaruma ta huɗu, wanda ita ma ta zo a cikin jerin jarumai mata da suka fi kowa kuɗi a cikin masana'antar Kannywood, ita ce Mansura Isa, wato tsohuwar matar Sani Danja kenan, wanda kowa ya san cewa darakta ce sannan kuma jaruma ce. A shekara ta 2021 ta yi wani fim mai taken suna Fanan, wanda fim ɗin akwai Sani Danja a ciki. Wannan shine dalilin da ya sa mutane suke ganin cewa maybe ko kuma wato Sani Danja zai dawo da matarsa. So ta yi fina-finai da dama irin su wato Zamzam da kuma irin su Fanan. Sannan kuma Mansura Isa ta kasance business woman wanda take gudanar da harkar kasuwancinta. Haka zalika ta jima a masana'antar Kannywood tana wato harkar fim, wanda binciken namu ya nuna cewa tana da kuɗaɗen da suka kai kimanin dalar Amerika 200,000 a shekara ta 2025. Sai kuma ta uku a cikin jerin matan da suka fi kuɗi a cikin masana'antar Kannywood, wanda ita ce Nafisat Abdullahi. Kusan kowa ya santa, sannan cikakken sunan nata shine Nafisat Abdulrahman Abdullahi. Jaruma ce a masana'antar Nollywood da ma Kannywood. Haka zalika tana da shekara 30 cif cif a duniya. An haife ta ne a 23 ga watan Janairu shekara ta 1991, wanda ta yi fina-finai da dama a cikin wato masana'antar Kannywood da ma Nollywood, wanda fina-finan da ta yi a cikin masana'antar Nollywood Sun haɗa da irin su Till We Meet Again da dai sauransu. Haka zalika a cikin masana'antar Kannywood ma fa ta yi fina-finai da dama irin su Sai Wata Rana, Yaƙi a Soyayya, Madubin Dubawa, Ɗan Marayan Zagi, Labarina da dai sauransu. Wanda sanin kanku ne ta yi matuƙar farin jini a cikin wannan ƙayataccen shiri na fim ɗin Labarina. Haka zalika kuma Nafisat Abdullahi tana da manya-manyan motoci da kuma wato manya-manyan gidaje, wanda duka wanda yake bibiyar ta zai ga wani sabon gida da ta yi posting wanda take ginawa a yanzu haka. Lalle wannan shine zai tabbatar maka da cewa Nafisat Abdullahi tana da matuƙar kuɗi sosai da sosai, sannan tana kewayawa tsakanin ƙasashe da ƙasashe. Ta je irin su London, wato United Kingdom kenan, wanda ta samu waje ta zauna sai da ta yi tsawon kwanakai a can sannan ta dawo. Haka zalika wasu lokutan takan je yawon shaƙatawa na 'yan watanni da wato 'yan satittuka. Wanda yanzu haka ta tabbata cewa Nafisat Abdullahi suna shooting ɗin wani sabon fim wanda ba su faɗi sunansa ba, da irin su jarumai mata irin su wato Rahama Sadau da ita karan kanta Nafisat Abdullahi, Fati Washa da kuma Hadiza Gabon. Wanda sanin kanku ne wayannan jarumai mata an fi ji da su a masana'antar Kannywood, kuma kusan kowa yana so wato ya gansu a fim guda ɗaya tare. A shekara dai ta 2025 bincikenmu ya nuna cewa wato Nafisat Abdullahi tana da kuɗaɗen da suka kai kimanin dalar Amerika 200,000 da wato 17 bayan properties ɗin da ta mallaka irin gidaje da kuma wato motoci. Sannan sai jaruma ta gaba a list ɗinmu, wanda ita ce ta biyu. Wannan jaruma ba kowa ba ce face Hadiza Gabon, wanda cikakken sunan nata shine Hadiza Aliyu. Jaruma ce a masana'antar Kannywood da ma Nollywood, wanda tana da shekara 35 a duniya. An haife ta ne a 1 ga watan Yuli shekara ta 1989. Sannan kuma an haife ta ne a wani gari mai suna Libreville a ƙasar wato Gabon. Haka zalika ta yi fina-finai da dama waɗanda suka haɗa da irin su Wasila, Hauwa Kulu, Basaja, Wakili, Basaja Gidan Yari, Mijin Biza da kuma wato fim ɗin da take ciki a yanzu haka na Manyan Mata. Sai kuma wato fim ɗinsu da muka gaya muku wanda suke haskawa da irin su Fati Washa, Nafisat Abdullahi, ita karan kanta Hadiza Gabon, wanda har kawo yanzu ba su faɗi sunansa ba. A cikin masana'antar Nollywood kuma ta yi fina-finai da dama irin su wato Lagos Real Fake Life, wanda da kuma wasu sauran fina-finan da ta yi a cikin masana'antar Kannywood. A shekara ta 2025 da muke ciki, bincike ya nuna cewa Hadiza Gabon tana da kimanin wato dalar Amurka 250,000 bayan gidaje da ta mallaka da kuma wato manya-manyan motoci da ta mallaka sanadiyar wato kasuwanci da take. Wanda a yanzu haka kuma Hadiza Gabon ta zama content creators, wanda take gayyato jarumai take tattaunawa da su, waɗanda a tauraruwarsu take haska, da kuma wato jarumai irin na baya waɗanda aka manta da su. Sai jaruma ta ɗaya a cikin list ɗinmu, wadda ita ce ta ƙarshe, kuma ina faɗin sunanta za ku gane ta, kuma lalle babu shakka sananniya ce, an santa sosai da sosai. Jaruma ta farko dai a list ɗin namu ita ce Rahama Sadau, wanda cikakken sunanta shine Rahama Ibrahim. Jaruma ce a masana'antar Kannywood, Nollywood da ma Bollywood. Za mu iya cewa Rahama Sadau kusan ruwa uku ce, wanda ta kasance darakta ce, yanzu haka tana ɗaukan nauyin wato fina-finai, wanda kuma jaruma ce.
Tana da shekara 30 cif-cif yanzu haka a duniya. An haife ta ne a 7 ga watan Disamba shekara ta 1993, sannan kuma an haife ta ne a jihar Kaduna, Najeriya. A cikin masana'antar Bollywood ta yi fina-finai irin su Khuda Hafiz, sannan akwai fim ɗin da aka yi na haɗaka da 'yan Najeriya da kuma wato 'yan Indiya. Haka zalika a masana'antar wato Kannywood ɗin kuma ta yi fina-finai da dama irin su Rariya, Fati a Zazzau da dai sauransu. Haka zalika a cikin masana'antar Nollywood ɗin kuma ta yi fim irin su A Lot Like Love da kuma If I'm a President. Lalle babu shakka wayannan su ne fina-finai da ta yi da kuma wato wasu daga cikin wayanda ba mu kawo muku ba. Rahama Sadau jaruma ce wanda take zagayawa ƙasashe daban-daban domin hutu. Sannan kuma takan je India domin harkar sana'arta da take na fim, domin ana sata a cikin fina-finan Bollywood. Wanda in ba ku manta ba, lokacin da aka sata a fim ɗin Khuda Hafiz, lalle wannan abu ya tada hazo duba da ganin cewa 'yar arewa ce, sannan 'yar masana'antar Kannywood ce, sannan an ganta kuma a cikin fim ɗin India. Lalle wannan lokaci Rahama Sadau ta yi trending, wanda a matan Kannywood babu wata jaruma da ta yi trending kamar Rahama Sadau a baya. So binciken namu ya nuna cewa Rahama Sadau tana da kimanin kuɗaɗen da suka kai wato dala 300,000 a shekara ta 2025, wato wannan shekara da muke ciki. Duka da dai a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Muna so ku yi mana comment da ra'ayinku da kuma wato wacce mace ce tafi kuɗi a tsakanin wayannan mata da muka lissafo a bidiyon mu. Sannan kuma sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Arewa Marvel.